'Yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita.
Sai na je Nijar cin uwar Hassan Makeup ɗan.
Kasance wannan yariya tana yin zina.
A ɗakin uwarka nake fasikancin?
Abba Gida Gida ya ziyarci masoyiyarsa. An fara zagin Dr. Hussaini kan ƙazafin zina wa Aisha Humaira. Gwanin sha'awa, bayan zamowarsa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tuna da wata yarinya da ta nuna masa ƙauna tun tana 'yar ƙarama a shekarar 2019, inda ta rinƙa tana faɗin ita a sa mata waƙar Abba Gida Gida. A daren jiya gwamnan ya ziyarce ta tare da yin alkawarin ɗaukar nauyin rashin lafiyar da ke damunta na matsalar rashin gani. Abba ya yi fatan a yayin da zai ɗauki nauyin jinyarta, idan an kai ta asibiti idon ta ya dawo domin ta rinƙa gani kamar kowa. Wannan labarin ya zo ne tun lokacin da aka ga wani postin da Abba Gida Gida ya yi a shafinsa na Twitter. Ga dai abin da gwamnan ya wallafa kamar haka. Nana Muhammad Nasir is a little friend I hold very dear to my heart for her passionate support for my candidacy from 2019. Today, I visited her home to see her. Also, I have assumed the responsibility of her education and the treatment of her underlying medical condition. AKY. Wato, Nana Muhammad Nasir wata 'yar ƙaramar ƙawata ce wanda na riƙe ta a zuciyata sosai da sosai sakamakon irin gudunmuwar da ta bani lokacin da na tsaya takara a 2019. A yau na ziyarci gidansu sannan kuma na ganta. Bugu da ƙari, zan ɗauki nauyin karatunta da kuma jinyanta na wani matsala da take fama da shi na rashin lafiya. To tun bayan wannan ne Abba Kabir Yusuf aka fara jinjina masa, domin kuwa ya taka rawar gani matuƙa gurin ganin ya cika alkawarin wannan yarinya tun shekarar 2019, wanda yawancin 'yan siyasa ana ganin su kaman masu mantau, amma Abba Kabir Yusuf kwata-kwata baya ɗaya daga cikin irin wayannan, domin kuwa ya tuna da masoyiyarsa da ta bashi goyon baya 100% a zaɓen 2019. To da fatan dai Allah ya ƙara musu danƙon zumunci, amin.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinya Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita. Ina so ita ma ta fito ta rantse domin duniya ta alƙalanci. Wannan yaudara ce, suna nuna wa mutane cewa su nagari ne, kuma tatattun 'yan iska ne. Wallahi azim, duk uban da ya bar yarinyarsa tana yawo irin wannan yarinyar, sai Allah ya tambaye sa ranar alkiyama. Idan wannan yarinyar sharri ne mata, ko kuma ba ta zina, mumina ce, kamila ce, na jefe ta da wannan, Allah kai gaggawar hisabi da hukunci tun a duniya a kaina. Idan kuma wannan yarinyar mazinaciya ce, tabbas ta san ɗa namiji. Ƙarya kike, ki ce baki san ɗa namiji ba. Ki sani duniya ce take sauraron ki. Kuna raina wa mutane hankali. Wallahi akwai wadda ita iya attachment take, ko wato ƙarin gashi ne take, ko ciko ne kawai take, amma wallahi bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Kin baro gidan iyayenki, ke ce yawo har wajen su Bazoum Nijar, ke ce yawo gwamnoni, 'yan siyasa, mawaƙi Rarara na yawo da ke, ku kwana a nan hotel ku nan, kuma a ce duka ba kya zina. Ke wannan ko ƙananan yara kuka samu za su yarda, ballantana duniya. Hatta Larabawa da Turawa da kuka sani sun fi kowa kyau, komai suna da shi, amma wallahi suna yin ciko ɗin nan da matanmu ko yaranmu suke yi. Ki fito kina fariya wai kin fi yaran da kika yi magana a kansu komai, akan me za ki musu hasada? Kin ga lokacin da kika zo kika tallata mana Gawuna, mutane marasa daraja, mun yi fata-fata da ke, aka san ki har aka dake ki a filin zaɓe. Shine kin ga yanzu an daina yayin ki, sai kika dawo kika ƙara tsokano su. To gwanda su ciko suke, kuma cikon mu maza ko mafi yawa daga cikin mu maza su suke son cikon. To me ake ai duniya ta zama artificial. Ba muna magana ba ne akan masdarin haramcin sa addini ba, yadda zamanin ya tafi yanzu Mafi yawa mazan ne suke son haka, su suke so ai haka, kuma dole su yi haka. Kuma wata iya wannan cikon take, banda shi ba ta wani laifi, wallahi ba ta san ɗa namiji ba. Amma ke na ce wallahi kin san ɗa namiji. Kuma idan kin ce ƙarya ne, ki fito ke ma ki rantsuwa. Wannan shine kawai. Kuna yaudarar al'umma, iyayenki sun sake ki ba kwaɓa, to akwai ranar alkiyama, akwai ranar nadama. Larabawa ma suna yin artificial ɗin nan ciko, yanzu duniya gaba ɗaya haka take. Wata iya abin da take kenan na wannan laifin. Amma kin fito da niyyar ki ci mutuncin su, in wa'azi ne, ai duk malamai sun gama. Kawai kina so ne a dinga zancen ki. Gashi kina samun kuɗin ma na iskancin da yake bin 'yan siyasa, amma ba sa ansar ki, ba gayu, ba ma ki kalan masu kuɗin ba. Da ƙurmusheshen goshinki kamar namiji, wallahi yanzu muka fara tun da kika soki Abba Gida Gida. Yanzu muka fara taɓa ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illa huwa, wannan yarinya Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi,
Na tashi sallar Juma'a, na dawo gida, na gan bidiyon ka.
Ma ta fito ta rantse.
Amma nasiha da zan baka, idan ya kasance wannan yariya tana yin zina, dan Allah, dan girman Allah, matsayinka da mai kira, matsayinka da kana doka kanka malami, matsayin da ka aza kanka wai ka zama dokta, ni gaskiya a wurina wannan yariya ban san ta ba, ina dai ganta a social media da tana yin film, tana wakokinta. To mu iyaka, ka gane, matsayinmu na malamai, ka yi roƙon Allah, Allah ya shirye da ita. Amma ka aza Alkur'ani kana raisuwa, wallahi babban kuskure ne.
Duniya ce take sauraron.
Babban kuskure ne, Husaini.
Kuna raina mutane.
Ka nemi malami wanda ke tsoron Allah. Mai yiwuwa baka san Alkur'ani ba ne, in dai kana karanta Alkur'ani.
Ko ciko ne kawai take.
In lalle kana karanta Alkur'ani, Bai dace ka doki Kur'ani ka aza kana raisuwa da Allah ka ce wannan bauyan Allah tana zina ba.
sanin ɗa namiji ba. Ke ce yawo har 'Yan siyasa, Mawaƙi Rarara na yawo da
Ko da tana zina. Shawaran da zan baka, nasiha.
Ce duka ba kya
Mai yiwuwa ka ce kana kasan Libya, ko ka bi ta wani da yana da lambanta, ka kira ta, ka yi mata nasiha, matsayin kamar yaya a gare shi, matsayin kamar danwa ba'aushi, matsayin almajiri, matsayin kamar malami, ka mata nasiha.
ko ƙananan yara sun fi kowa kyau, amma wallahi suna yin
Ina fata ka gane. Amma ka aza Alkur'ani kana raisuwa ka ce tana zina, to ka ga na farko idan mutum baka sai da kamar yana zina ba, ka san akwai hukunci a gare ka.
Aka san ki har aka da
Ko da yana bi yana wakokinta, yana menene da Rarara, yana zuwa wurin gwamnoni, har in kai baka tabbatar ba, kuma an ke idan mutum ka ke mutum ya yi zina, shaida shaidu guda huɗu, kuma shaidu ya kasance shaidan ya zama karara, kowane ne ya zo ya gani abin da ake cikin. Amma idan magana saɓani ya shiga a tsakaninsu game da shaida, dukkansu hukunci a yi musu bulala. To dan Allah, dan girman Allah, Husaini, ni ina maka magana matsayin almajiri, matsayin mai kira mutane akan musulunci. Dan Allah, dan girman Allah, ku bar wasa da Alkur'ani, ku bar wasa da Allah. Ban sani ba me yasa ku an tarika kuna wasa da Alkur'ani haka. Me yasa kuna doki Alkur'ani kuna aza kuna raisuwa haka? Wani bawan Allah ya taba aza Qur'ani, she Qur'ani ya ki shi. To dan Allah, dan girman Allah, sai shawarar da zan baka, idan zaka yi ma mutum nasiha, ka fita ka mai nasiha tsakanin ka da Allah, amma ka bar wasa da Alkur'ani. Ina fata Allah shirye da kai idan ka shi mu nema. Ina roƙon Allah shirye da mu, ya shirye da wannan yariya.
Kada ka damu mutumina, zan zo Libya, amma gaskiya kafin zo Libya sai na sauka a Nijar. Saboda sai na je Nijar cin uwar Hassan Makeup ɗan Daudu, wanda bai ganin girman kowa a mutanen TikTok. Duk girman ka sai ni mai zubar ma da mutunci. Kuma shi ɗan Daudu kullu Allah ya riga ya tsine mi. Kuma shi yanda Hassan Makeup yake ɗan burge ni, wata sa'in bai taɓa malamai. To idan ba za ka taɓa malamai ba, alhamdulillah, duk abin ka yi shi, amma bai ma da kyau gaba ɗaya. Wai kamar wani shiri. Kai matsalan ka Hassan tsinanne ne, yanzu zaka ce ma mutum ɗan luwaɗi alhalin bai. Kai tsinanne ne Hassan Makeup. Kai kuma Usaini ɗan Daudu na Libya, ina gama cin uwar ɗan uwanka Hassan, kwama Hassan da Usaini ne ku. Ina gama cin uwar ɗan uwanka Hassan, zan zo Libya wurinka. Zan zo Libya wurin kan ci uwarka, tunda kai baka da wani abu sai dai ka zubar ma mai mutunci mutunci. Aisha Umaira, tare da uban uwarka ka taba ganin ta tana karuwanci? Aisha Umaira, kada ki damu, zan kawo miki Usaini, zan kawo miki Usaini.
Har wurin da kike, in kina ko ina kike, zan kawo miki Usaini, ki ga Usaini yadda na wulaƙanta shi. Insha Allah zan kawo miki Usaini, Aisha Umaira. Kada ki damu. Kuma ke Anti Murja, ki haƙuri, Usaini sai Aisha Umaira ta ɗan gama mai hukunci, zan kawo shi zuwa wurinki, ke ma ki ci uwar shi, ki sa a hukunta shi. Na san tsinanne ne, yana taɓa ki, kuma ina ba wai tsoron shi nake ba, akwai wani abu da nake so ɗan jira ni. Amma to na ga haƙurin nan da nake a kansa ya raina ku. To kada ku damu, zan kawo ku wurin shi a wulaƙance insha
Yanzu kamar ni malami mai wa'azi, za a sami yara ku zo kuna kafa hoto na.
Subhanallah. Malami kamar ka, Allah ɗan tsintuwa ne kai, ko tantama ba ne, kuma baka da iyaye.
A ɗakin uwarka nake fasikancin? To in ma ina fasikancin, da ubanka nake yi, kai na haifa, kai ne shegen. Kai ne sakamakon fasikancin da muke a ɗakin uwarka. Tunda abin da kake so, ku yi haƙuri masoyana. Wannan mutumin ya kai ni makura ne, so biyu kenan yana ce min fasika. Wai ɗin ya ɗauki hoton Aisha Humaira ya kafe, ya ɗauki Alƙur'ani yana cewa wai ya rantse da Allah mu 'yan siyasan da take mawaƙa wai iskanci suke. Na ce bai kamata ya dinga ɗaukan Kur'ani anyhow ba, so uku yana ɗaukan Kur'ani yana rantsuwa da shi, hakan ba daidai ba ne, kamar isgilanci ne. Shi ne ya ce mun fasika, yanzu ma ya ƙara. To gidan uwa da ubanka nake fasikanci, kai ne sakamakon fasikancin namu, a ɗakin uwarka muke yi. In kai ne ni ce, kai baka san ni ba ko? To wallahi ka rufa ma kanka asiri, ka rufa ma kanka asiri. Ina zone na.